Assalamu alaikum masu sauraronmu. Barkanmu da sake kasancewa da ku a cikin cigaban labarinmu mai suna Barroji, wanda marubuciya Ramlat Abdulrahman Manga ta rubuta muku shi, wanda yake zuwar muku daga kundin Hausa Novels, tare da ni mai gabatar muku Maman Al'amin. Na gode sosai, Malam Nasiru. Malam Nasiru irin mutanen nan ne da Allah ya musu baiwar ilimin addinin Musulunci, musamman littattafan addinin Musulunci. Matsalar da aka samu yana da taɓin ƙwaƙwalwa ne, domin sabida ilimin shi aka jefe shi, shi yasa yake abu kamar mahaukaci, amma kuma a haka Allah ya yi mishi ido, idan ya faɗi abu da ya gani tabbas Allah yana tabbatar da alkhairin. Sai dai idan haukar ta motsa to ko me zai faɗa a surɗuɗu zai faɗa. Da haka malam yana tashi ya koma shagon Malam Bakar. A kasuwar nake yana sayar da shayi, shi ya nema wa Malam Umaru gadin kasuwa. Nan ya kalli Malam Umaru ya ce mishi, na ga Nasiru Hoge ya kira ka, to kar ka yarda da abin da zai faɗa, don kai ma ka san ba lafiyar ƙwaƙwalwa gare shi ba. Don haka ka watsar da batun da ya gaya maka, shiririta ne kawai da haukar shi da ta motsa. Ajiyar zuciya malam ya sauke, duk da ya sha ganin idan ya faɗi abu yana tabbata. Hakan ya saka shi watsar da batun. Yana ajiye shi a ƙofar gida da cefane ya juya yana faɗin, maza shiga gida ɗan baba. Haka ya shiga tare da salama kamar wani babban mutum. Matan da suke tsakar gidan ba su amsa mishi ba, sai innar shi ta fito tana amsawa. Barka da dawowa ɗan inna. Wani irin murmushi ya tare da kallonta yana faɗin, yauwa innata. Ya sa kai zai shiga ɗakin kai Salihu ya ce mishi, Almamun, wai da gaske ka fara zuwa boko? Kallon kayan jikin shi yayi sannan ya ce, a'a, ban fara ba, ina jiran ranar da iyarka za ta biya min kuɗin ne. Ba dai iyata ba, sai dai iyarka. I ga ta nan jikin garga ta gode. Ya nuna uwar yaron da take bakin ƙofa zaune, ya shige da sauri ɗakin su. Matar mai suna Murjanatu ta miƙe tsaye tare da cewa, wallahi sai na ci ubanka ɗan banza mai kama da ‘'yan daudu, mai mugun hali kawai. Zuba mishi ido innar shi tai, me yasa ka cika rigima ne, ki yi haƙuri. Ya faɗa tare da gyara zaman rigar shi yana kallon jerin gwanon kwanonin da aka shirya na abincin shi da na baban shi. Zama ya yi tare da fara cin abincin shi. Ya karatun, kana fahimta? Gyaɗa kai ya yi ya kwaso yana kwasar tuwon gero miyar kuka. Ina fahimta, sai dai yaran ajinmu ne zan koya musu yaren da za su fahimta. Ba na son damuwa. Ka yi haƙuri, mutane ba ka sauya musu halinsu, haka za ka gan su ka bar su. Inna. Kallon shi tai sai kuma ya share maganar. Lokacin Islamiyya na yi yaran gidan suka shirya baki ɗaya suka nufi Islamiyya. Zaune yake yana kallon matar shi bayan ya gama cin abincin rana, ya labarta mata abin da suka yi yau a kasuwa. Kallon shi ta yi na wasu daƙiƙai kafin ta sauke ajiyar zuciya. Me yasa ka tsaya kana sauraron shi? Irin waɗannan mutanen ba su da aiki sai na haddasa rikici a tsakanin zukatan al'umma. Insha Allahu babu abin da zai samu Almamun ɗina. Aniyar moɗa ta baranda, sannan ka maida mishi zoben shi ba zai saka ba. Ta faɗa tana jin kamar ta rufe mutumin da duka. Ina ma da za ta gan shi da ta zabga mishi mari. Ƙwafa take yi akai-akai. Ayya Kabo, ki haƙuri mana. Assalamu alaikum. Barka da gida. Sallamar Almamun ya katse musu abin da suke faɗa. Wa alaikumussalam, shigo babban mutum, in ji baban shi. Yana shigowa ya ajiye allon shi yana taɓe baki. Yau na gaji, kai ka rantse da Allah na yi abin arziki. Ya faɗa yana kwanciya a jikin innar shi. Ai karatun ai abin arziki ne, sannu ka ji, tashi ka dawo. Da sauri ya tashi ta miƙa mishi kofin silba yana sha yana murmushi saboda yadda ya ji shuga kamar zai tsinka mishi kunne. Inna hala ba ku sha ba, ya tambaya. Miƙawa baban yayi yana faɗin, na sha ita ma ta sha, kai ne muka ragewa. Allah ya ƙara muku buɗi ya kuma raya ni ne muku abin da kuka min. Na zama mai tausayi a gare ku iyayena. Kallon juna suka yi kafin suka ce amin ya Allah. To ni dai zan tafi Almamun, banda rigima ko? Ubangiji ya kiyaye ya dawo da kai lafiya. Haka suka mishi addu'o'i sannan ya fita. Bayan fitarsu ne suka shiga hira har ta fita ta yi musu abincin dare. Alhamdulillahi suna ci sau uku a rana, hakan ba ƙaramin arziki ba ne. Kullum idan zai tafi makaranta baban shi ke kai shi makarantar. Haka ya yi mugun kawo renin hankali.
Ya mugun kawo rainin hankali a tsakanin 'yan ajinsa har ana mishi kallon abubuwa da yawa. Akwai wani yaro mai suna Abdulhadi, ƙato ne ashe gurin zaman shi. Almamun ya zauna sun yi tafiya. Ranar da ya dawo washe gari ya dawo makarantar shine ya zo ya ga Almamun a kujerar shi. Dama an kai mishi gulma. Yana zuwa ya daki kujerar. Zunzurutun ƙarfin kai bai saka Almamun ɗago kai ya kalle shi ba. Kai tashi min a gurin zama. Daga gidanku ka zo da shi? Ya tambaye shi. A'a, daga gidan mai kawo ka a keke. Gaskiya kan shi yasa na ganka haka, ashe abin da aka faɗa a kanka gaskiya ne. Ya faɗa tare da mai da hankalinsa kan littafin gaban shi. Kai me kake nufi? Yau ina zan gaya maka tunda baka gane bakwai da sha, tunda dai baka gane 7 da 17. Wuce kawai tuƙeƙe, ya faɗa tare da bashi guri ya zauna. Kai ba za ka zauna ba domin za ka shafa min baƙin kani. Ni kuma zan zauna domin za ka da irinka. Domin zama da irinka arziki ne. Zan gaya maka abin da ake faɗa a cikin ajin. Take yaron ya zaro idanu kafin ya matsa wa Almamun ya zauna ya yi ta bin shi ya gaya mishi me suka faɗa a kan shi. Fir ya ƙi. Ƙarshe da ya dame shi da tambaya ya caka mishi baƙar magana, haka ya sa shi jan bakin shi ya shiru. Dan ya fahimci Almamun ruwan sanyi ne da famoɗa. Haka suka ci gaba da zama a tare da juna har zuwa lokacin da suka saba da juna. Duk da baya shiga harkar 'yan aji da mutanen makarantar, amma kuma ilimin shi da kyawun ɗabi'ar shi ta janyo mishi soyayyar malamai. Ko gasa aka saka shi yake ciwo makarantarsu na ɗaya. Hakan ya sa malamai da ɗalibai suke ji da shi. A hankali ya zame wa makarantarsu tauraro, duk inda aka shiga makarantar shi ne a gaba, har sai da shugaban makarantar ya yi bincike su waye iyayen shi. Daga ƙarshe ganin yadda suke iya ɗaukar nauyin shi duk da fafutukar rayuwa suke ya sa shi ɗauke musu nauyin biyan kuɗin makarantar. Hakan ba ƙaramin daɗi ya musu ba domin kuwa ba su zata zai zame musu alkhairi ba. Lokaci guda ya sauya musu ƙaddararsu. Lokacin da suka shiga aji uku, a lokacin ne suka tashi a gidan da suke sakamakon sayar da gidan duk suka watse, su ma suka koma wata unguwa kusa da makarantarsu. A lokacin Almamun yana da shekara 15. Ya zama matashin saurayi mai tashe da kanshi. A lokacin kanshi yana masifar ja ga kuma 'yan mata da suke mugun rigima a kanshi. Idan ya zo har hidima suke mishi. Wasa-wasa yaran masu kuɗi suka shiga mishi ɓarin kuɗi. Hidima suke mishi, idan aka yi break haka zai mishi siyayyar kayan abinci. Har faɗa ake a kan shi bai taɓa ɗago kai ya kalle su ba. A lokacin daga Aminatu da Sanda hankalinsu yana kan shi, ko me yake suna kallon shi, ga addu'a da ake bashi na rubutu da na kariya saboda kambun baka da kambun ido. Sai da ta kai baki ɗaya ba su da nutsuwa domin duk wata saiwa da itace haka ake sassaƙa mishi ana bashi yana sha. Ba sai ga Almamun ya fara gane-gane ba, ranar da ta fara ganin abu kwana suka yi a kan shi domin kuwa hana su rintsawa haka suka kwana a kan shi sai goshin asuba ya samu barci. A ranar bai je makaranta ba sai da aka kwana biyu sannan ya koma makaranta. Sai da ta kai zoben da yake gurin Malam Umaru shi ya saka mishi a hannu, shi ne ya samu sauƙin abin da yake gani. Sai suka yi ta ƙoƙarin rufe mishi ido tun da garin neman gira an rasa ido baki ɗaya. Ƙarshe dai da ya ga suna damuwa da halin da yake ciki sai ya daina gaya musu, amma yana tsorata sosai idan ma yana da taurin zuciya ne. Haka suka yi jarabawarsu ta gama aji uku suka shiga aji huɗu. Abu ɗaya yake damun shi, yadda abokan shi suke mishi tsiya da mai muryar mata. Hakan ba ƙaramin ɗaga mishi hankali ya ba. Ya zo gida yana gaya wa iyayen shi. Rarrashinsa suka yi tare da gaya mishi kar ya sake ya biye musu, dan ba abokan ƙwarai ba ne, ya fita hanyarsu. Sai ya ji maganar ya fita hanyar. Sai ya ji maganar ya fita hanyarsu har ya fara mai da hankali a abin da yake gaban shi. Aka kawo wata ɗaliba makarantar mai suna Salima Dawud. Kamar da wasa yarinyar ta maƙale mishi, kullum sai an yi dambe da ita da wata tsohuwar budurwar shi, Maryam. Haka zai zauna yana murmushi cikin jin daɗi ana dambe a kan shi. Idan ka ga yadda ake, za ka fahimci yarinta ke damunsu baki ɗaya. Idan shugaban makarantar ya kira shi, shi dai murmushi yake sannan ya ce mishi, "Yallaɓai, ban ma san me yasa suke dambe a kaina ba, sai dai kawai na ji ana kiran sunana, sai dai kawai in ji ana kiran sunana. Ni uwayena karatu suka turo ni ba soyayya ba. Da haka duk wacce take ganin za ta iya ta yi abinta, dama ta samu."
Abin ya yi matuƙar bawa kowa mamaki domin tun da ake da shi bai taɓa magana kan ana dambe a kan shi ba sai yau. Haka suka fito bayan an yi wa yaran faɗa tare da shi. Salima Dawud ta yi tana kallon shi. Tare shi Salima Dawud ta yi tana kallon shi, ka kyauta abin da kai. Me ya faru? Ya tambaye ta. To kenan baka san me kai ba? Ina zan sani tunda ba ofishin 'yan kai ƙara ba ne ni. Ya faɗa zai wuce. Wai me ka taka ni? Murmushi ya tare da cewa abin da kike bi, abin da kika gaza gani akan sauran mazan makarantar. Ya taka gabanta tare da kallon cikin idanunta. Suna kike bi, abin da nake ji da shi kike bi. Shi yasa ba kwa gabana karatu na zo yi. Ɗan matsiyata kawai, don an damu da kai. Murmushi ya yi sannan ya ce mata, saboda kuɗin ubanki kika gaza mai da hankali akan karatunki, kina bin malamai ofis suna ƙara miki maki, shi yasa aka cire ki a can aka kawo ki nan. To ki duba nan baki ɗaya sansani na ne. Kika sake na kuma kama ki kina dambe da ɗaya daga cikin 'yan matan makarantar nan sai na zane ki a gaban jama'ar. Ni na ji ni matsiyaci ne amma kuma me ya tsaya a kan ƙafar shi ma? Amma kuma mai tsaye a kan ƙafar shi mai bin maganar iyayen shi ba ke da ba kya jin batun iyayenki ba. Haka ya yaɓa mata baƙar magana sannan ya bar ta a tsaye a gurin tana kuka. Ai dama bata san waye shi ba ne. Shi sarkinmu ne, ga shi talaka da babbar zuciya, shi ba irin sakarkarin makarantar nan ba ne. Suka tafi suna mata dariyar renin hankali, tuni ta fara kuka mai ƙarfi. Almamun ba yawa ba daɗi, idan yayi yawa ma sai ka yi haƙuri da kanka. Rayuwar da aka gina shi domin Allah tafiya yake cike da yardar Allah. Duk wata nasara tana tafe da wanda Allah ya baka. Wannan shine adadin farin cikin da Almamun wanda ya saukar Alƙur'ani, wanda ya daidai da kammala makarantar shi na sakandare, kuma Allah cikin ikon shi ya samu tallafin karatu a jami'ar Maryam Abacha da ke garin Maraɗi. Duk wani ƙaddara ta fara ne daga wannan yankin, duk wani tafiya daga nan ta fara. Sai ga shi cikin ikon Allah tafiyar ta kuma canzawa izuwa Maraɗin. Bayan kwashe watanni suna jiran sakamakon yana fitowa shi da iyayen shi suka kuma dawowa Maraɗi domin su abin da za su shi kenan abin da za su iya mishi. Allah cikin ikon shi ya kuma ba su tallafin wasu mutane suka taimaka musu har aka kammala cuku-cukun makarantar. Sannan suka dawo da shi gida aka shiga faɗi tashin yadda za su samu damar nema mishi ɗakin makaranta domin nauyin karatun shi aka ɗauka, su kuma za su biya kuɗi ɗaki da na littattafai. Abin tausayi wannan karon ma akwatin asusun ta kuma fasawa aka samu kuɗi mai yawa. Sannan ta ba wa malam suka dawo Maraɗi da Almamun aka kuma biyan kuɗin makaranta sannan suka koma. Cikin kewar shi suke kallon shi. Ka san waye kai, ka kuma san dalilinka na zama a gurin nan. Akwai al'amarin da za mu gaya maka amma a yanzu shekarunka ba su kai nauyin ɗaukar abin da za mu gaya maka ba. Jami'a ba kamar sakandare ba ne, a can gidan 'yanci ne, ba gidan da za ka zauna ka yi laifi wani ya fito ya maka faɗa ba ne. Guri ne na kowa kanshi ya sani. Don Allah ka dubi girman Allah kar ka sa mu kuka. Kamar yadda ka ce za ka sanya mu farin ciki, ka cika mana burinmu. Mun san ba iyawarmu ba ne ya sa kake kare kanka, Allah ne yake kare ka. Za ka shiga inda babu kunya ko tsoron Allah. Don Allah kar ka watsa mana ƙasa a idanu. Ka taimaka ka yi abin da muka tura ka, Allah ya tsare maka imaninka. Kallon sai ya ga yadda suke share ƙwalla, sai ya ji a ranshi akwai abubuwan da ya dace ya tambaye su amma kuma Babana, me yasa kuke son na rayu a haka bayan akwai matsala idan a wata ranar? Rufe baki inna shi ta yi tana kuka ta ce ban da karatun nan ba mu muka biya ba, wallahi da ka fasa. Tsoron gobenka muke ji shi yasa muka lulluɓe farin cikinka. Ka yi haƙuri ka yi wannan tafiyar shi ma kamar tafiyar ƙaddara ce. Babu wanda ya san me za ka taras a gaba. Don Allah kar ka yarda wani ya yaudare ka. Ka kai ɗaya muka mallaka don Allah ka rufa min asiri. Kallon sa yana son tambayar su amma a yadda yake hango firgici da tsoro ya saka shi haɗiye tambayar.
Ya haɗa kayan shi da wanda yake sakamakon ɗan kuɗin da iyayen shi suka bashi, duk da ba wani samu suke ba. Dan tun lokacin da ya ce musu yana son fara aiki a kasuwa suka daina barin shi yana neman abubuwan buƙata. Wani lokacin har kuka yake me yasa ba zai tafi kasuwa ba. Haka suke ƙoƙarin faranta mishi, amma saboda sun hana shi, shi ya saka shi haƙura. Yadda ake kaffa kaffa da shi wallahi ko mace sai haka. Akwai ranar da ya faɗa ai yana da 'yan mata a makarantar boko. Ranar sai da innar shi ta yi zazzaɓi, idan ta kalle shi sai ya fashe da kuka. Tun yana ɗaukar abin wasa har ya shiga tashin hankali. Shi ya sa ya daina saɓul da baka domin yana tsoron abin da zai sami iyayen nashi. To masu sauraro, a nan za mu dakata. Ci gaba da kasancewa tare da ni, Maman Al'amin.